Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku cewa Gwamna El-Rufa'i ya nemi afuwar al'ummar jihar shi saboda hare-haren 'yan kwanakin nan. Majalisar Wakilan Tarayya ta yi barazanar tafiya yajin aiki har sai an magance matsalar tsaro. Har wa yau za ku cewa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci 'yan Najeriya da kar su zaɓi waɗanda suke cewa jama'a ne suka siya musu tikitin tsayawa takara. Idan muka leƙa ƙetare kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da kafa sabuwar rundunar kawar da ta'addanci a ƙasar Somaliya. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda Austin Eguavoen ya ajiye aikin shi na host da ƙungiyar Super Eagles. Kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya roƙi mutanensa su yafe musu bayan hare-haren da aka riƙa kai musu a 'yan kwanakin nan. Wani rahoton BBC Hausa ya ce mai girma Nasir El Rufa'i ya yarda cewa shugabannin da suke kan karagar mulki sun yi wasa da rayuka da dukiyar al'umma. Gwamnan da tun a ranar Litinin yake cikin baƙin ciki ya shaida cewa rabon shi da ya yi bacci tun a ranar Alhamis duk da yana shan magungunan bacci. Rahoton da aka fitar ya ce Malam El Rufa'i ya yi wannan jawabi ne sa'ilin da ya ziyarci ƙaramar hukumar Giwa domin ya yi wa bayin Allah ta'aziyya. Ziyarar gwamnan ta zo ne bayan an ɗauki mako guda 'yan bindiga suna yin ta'adi a yankin Giwa. An ji gwamnan a ta'aziyya da jajen da yake yi wa mutanensa yana cewa hakkin shugabancin al'umma nauyi ne da zai tsaida mutum a gaban Ubangiji. Yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da ta'azzara a ƙasar nan, 'yan majalisar wakilai sun ce za su tafi yajin aiki har sai sun ga canji a al'amuran da suka jibanci tsaro. Honorable Aminu Suleiman Goro ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar kuma ya shaida wa manema labarai cewa kullum suka zauna zaman majalisar suna samun rahotannin matsalar tsaro iri-iri. Ya ce kuma taɓarɓarewar tsaron ta fi zafi daga ɓangaren arewacin ƙasar nan. Shi yasa kusan kullum sai sun yi muhawara akan abin da ya shafi tsaro. Honorable Aminu Goro ya ce dama tuni 'yan ta'addan sun kori mutane daga titi. Jirgin ƙasa da ake bi shi ma yanzu an je an jefa bam, abin takaicin ma hatta filin jirgin sama an je an kai hari. Ya ce suna ganin kamar jama'ar da suke wakilta sun fara gajiya ba wai da gwamnati ba har su kansu. Honorable Goro ya ce sun san cewa wasu abubuwan gwamnati na aiwatarwa, wasu kuwa ba su san dalilin da yasa ba a aiwatarwa ba. Harin da 'yan bindiga suka kai kan jirgin ƙasa da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna a ranar Litinin da daddare dai ya ɗaga hankalin 'yan Najeriya tare da sanya fargaba a zukatan mutane da dama. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya nemi 'yan Najeriya su raba kansu da zaɓen masu neman takarar da ke yi wa jama'a ƙarya. An rawaito Olusegun Obasanjo yana mai kira ga al'umma su guji kada ƙuri'a ga duk wanda ke da'awar wasu ne suka siya masa tikitin takara. Daga cikin masu neman kujerar shugaban ƙasa da suka yi ikirarin masoya ne suka kawo musu fom ɗin shiga takarar akwai Alhaji Atiku Abubakar na PDP. Sauran waɗanda ke takamar kyauta aka kawo musu tikitin sun haɗa da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, Peter Obi, gwamnan Rivers Nyesom Wike da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki. Obasanjo ya yi wannan gargaɗi ne yayin da yake jawabi a wajen bikin da aka shirya a kan rawar da jagororin Kirista suka taka sa'ilin da aka samu kai a mawuyacin hali.
An shirya taron na musamman ne domin taya Fasto Ituah Ighodalo murnar cika shekara 61, inda Obasanjo ya kasance cikin waɗanda suka yi jawabi a wajen bikin. A cewar Obasanjo, babbar matsalar ƙasar nan ita ce rashin shugabanci. Yana mai cewa ƙwararrun masana aka ɗauko kafin a tsara kundin tsarin mulkin da ake amfani da shi. Ya ce da za a samu shugabannin ƙwarai, da duk komai zai da daidai a ganin Obasanjo. Yana mai jan kunnen duk mai cewa kyauta aka kawo masa fam ba abin yarda ba ne. Obasanjo ya ce ana biyan naira miliyan 40 a kan tikitin neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP. Amma wasu 'yan takara suna cewa matasa ne suka siya musu. Kamfanin sadarwa ciki har da Globacom, Airtel, MTN da sauransu sun yi barazanar ƙara farashin kayayyakinsu idan gwamnatin tarayya bata warware matsalar da ke addabar masana'antarsu ba. Da yake magana a madadin kamfanin sadarwa a Lagos a ranar Alhamis, Gbenga Adebayo, shugaban ƙungiyar masu sadarwa ta Najeriya wato Alton, ya ba wa gwamnatin tarayya wa'adin kwanaki 7. Adebayo ya ce ƙwace cibiyar salula a Kogi, rashin kyawun sabis a Abuja, tsadan diesel, hauhawan farashin kaya da tsare kayan sadarwa na cikin abubuwan da ke damunsu. Shugaban na Alton ya ce dukkan masu harkar sadarwa sun nuna damuwa su game da rufe wuraren sadarwa a jihar Kogi sakamakon rikicin da ya bullo tsakanin harajin da gwamnan jihar ke nema a hannunsu ta hannun hukumar karɓar haraji ta jihar Kogi wato Kogi Inland Revenue Service. Ya kuma ce hukumar ci gaban Abuja wato FCDA da ofishin daraktan allunan talla ba su ba wa kamfanonin sadarwar damar gina wasu tashoshinsu ba a garin Abuja. Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohammed ya buƙaci Najeriya da ta taimaka wajen kafa wata sabuwar rundunar sojin haɗin kai wadda za ta yi yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasashen da ke yankin Sahel. Wannan ya biyo bayan rawar da Najeriya ta taka wajen kafa rundunar sojin haɗin kai ta MJTF da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, wanda ya samu gudunmawar sojoji daga Najeriya, Nijar da Chadi da kuma ƙasar Kamaru. Shugaba Bazoum, wanda ya gana da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a Abuja dangane da buƙatar, ya ce ana buƙatar irin wannan runduna a yankin Sahel domin fuskantar ƙalubalen 'yan ta'adda waɗanda suke kashe rayukan jama'a ba tare da kakkautawa ba. Bazoum ya ce ganin nasarar da ake samu wajen yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi, ana buƙatar irin wannan rundunar matuƙa wadda za ta fuskanci ƙalubalen tsaron a yankin Sahel gaba ɗaya. Shugaban ya ce Najeriya a matsayinta na babbar ƙasa kuma mai ƙarfin tattalin arziki tana da rawar da za ta taka sosai wajen kafa irin wannan runduna ta soji da kuma rage nauyin kuɗin aiki da za ta yi domin yaƙar 'yan bindiga. Yanzu haka jamhuriyar Nijar na ƙoƙarin tattaunawa da wasu ƙungiyoyin 'yan ta'addan da hare-haren su ya daidaita yankin kudu maso yammacin ƙasar yayin da ake fargabar ƙaruwar tashin hankali. To a labaran ƙetare kuma, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'ar amincewa da sabuwar rundunar wanzar da zaman lafiya a ƙasar Somaliya. Ƙasar da ƙungiyar Al-Shabab ta shafe sama da shekaru 10 tana fafutukar kifar da gwamnati. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta AMISOM, wadda a yanzu take aiki a Somalia, na ƙunshe da jimillar sojoji 20,000 da jami'an 'yan sanda da wasu fararen hula masu taimakawa ƙananan hukumomi a wajen yaƙi da mayaƙan jihadi a ƙasar. A wannan Alhamis ɗin ne aikin wannan rundunar ke kawo ƙarshe a ƙasar ta Somalia, yayin da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ba da shawarar ci gaba da wanzuwar rundunar har zuwa ƙarshen shekarar da muke ciki. Kwamitin sulhun ya tsayar da ƙudurin sake fasalta wannan rundunar ta AMISOM, inda a yanzu ake yi mata laƙabi da ATMIS. Sabuwar rundunar ta ATMIS za ta yi aiki domin agazawa sojojin Somalia wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a matakin farko. Ƙudirin kwamitin sulhun dai ya amince da cewa sannu a hankali za a janye rundunar a zango-zango huɗu har zuwa lokacin da za a kammala janyewa a ƙarshen shekarar 2024.
Ƙasar Somaliya, wadda ke yankin ƙahon Afirka, ta fuskanci jerin hare-hare a 'yan kwanakin nan a daidai lokacin da take kwan gaba kwan baya dangane da shirya zaɓen shugaban ƙasa da aka sha jinkirtawa. To a labarin wasanni kuma, Eguavoen ya ajiye aikin nasa ne kwanaki kalilan bayan da Najeriya ta sha kashi a wasan da ta kara da Ghana a filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin Lagos domin neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya da za ta gudana a Qatar a cikin wannan shekara ta 2022. A zagayen farko na karawar da suka yi, an tashi babu ci a ƙasar Ghana, yayin da kuma a Najeriya aka tashi da ci 1-1, abin da ya baiwa 'yan wasan na Black Stars damar zuwa gasar cin kofin duniya ta bana. Gabanin fara gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ne dai hukumar ƙwallon Najeriya ta sanar da korar tsohon kocin Super Eagles Gernot Rohr, inda ta naɗa Austin Eguavoen a matsayin kocin riƙon ƙwarya, inda kuma aka sa ran bayan kammala gasar ta AFCON mai yiwuwa a sanar da Jose Peseiro, tsohon kocin ƙungiyar FC Porto da ke ƙasar Portugal, a matsayin kocin dindindin na ƙwallon Najeriya. Sai dai kash, al'amura ba su tafi kamar yadda aka tsara ba, kasancewar Najeriya ta fice daga gasar cin kofin ta Afirka tun a zagaye na biyu bayan rashin nasara a hannun Tunisia da ci 1-0. Shi kuwa Peseiro da aka yi ta sa ran shi ne zai zamo kocin dindindin, daga bisani hukumar NFF ta bayyana cewa babu wata yarjejeniya da aka cimma tsakaninsu da jami'in, wanda ya gaza bayyana a Kamaru domin sa ido kan yadda wasannin Najeriya za su kaya a matsayin ɗan kallo kafin ya soma jagorantar su. To da rahoton wasanni kuma muka kawo ƙarshen labarin namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.